Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani babban abin takaici ne wanda ya faru kuma abin baƙin ciki, wanda wani ya yi wa wata yarinya 'yar shekaru 13 fyaɗe, wanda hakan ya saka yarinyar ta samu ciki, wanda cikin ba a ankara ba, duba da yarinya ce ƙarama mai shekaru 13, kafin ka ce kwabo ciki har ya doshi wata 5, wanda hakan ne ya saka ala tilas lokacin da iyayen suka farga yayin da cikin ya kai wannan watannin, a nan ne fa hankali ya tashi kuma babu halin a zubar, wanda daga bisani yarinyar har ta kai ga haihuwa, an kai ta asibiti ba fa za ta iya haihuwa da kanta ba, duba da ƙarancin shekarun da take da shi, wanda hakan ya sa aka yi mata aiki aka ciro ɗiyar da take cikin cikinta. Amma fa ku sani talakawa ne ba su da ko sisi, asali ma yarinyar marainiya ce, a gurin kakarta take da zama, wanda shi kuma wanda ya yi cikin ya yi barazanar muddin ta furta shi ne sai fa ya hallaka ta, wanda dole ce da tilas ta sa ta ta bayyana shi, wanda an same su kan wannan ɓaramɓarama da fyaɗe da aka yi wa wannan yarinya, amma ƙarshe sun bar wato yarinya da kuma kakarta cikin wahala, wanda suna asibiti, wato abin da za a sha ko kuma abin da za a ba wa jaririyar da aka haifa, domin yarinyar samsam babu ruwan nono a tattare da ita da za ta iya shayar da jaririyar. Kazalika ko kayan da za a sa wa jaririyar babu, balle kai tunanin madarar da za a siya a dama a bata. Kai talauci mugun ciwo, wannan al'amari ya tashi hankalin al'umma. Ku dai kalli wannan bidiyon domin samun cikakken rahoton da kuma yadda za ku taimaka wa wannan baiwar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ta ya za mu ga daidai jama'a? Ta ya za mu ga daidai muna cikin wannan masifa? Wallahi tallahi billahi lazi jiya ban yi bacci ba. Wannan yarinya da kuke gani, ku kalle ta ku ganta, shekara ta 13 an ce da 'yan watanni. Kuna ganin ta 13 da 'yan watanni. Wani bawan Allah kuma a unguwarsu fa yake ya yaudare ta, yayi mata fyaɗe. Kuma ya ce idan ta bayyana sai ya kashe ta. In ta bayyana sai ya kashe ta. Iyayenta ba su farga ba saboda yarinya ce kawai, sai ciki suka gani. Aka kama aka ritsa ta, ciki ya ta doshi wajen wata 5 zuwa 6. Suka ritsa ta, aka tambaye ta, ta ce ya ce sai ya kashe ta, da ta faɗi wanda ya yi mata. Yanzu halin da ake ciki, yarinya nan jiya aka yi mata tiyata operation saboda ba za ta iya haihuwa da kanta ba, shekara 13 jama'a, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai da aka yi mata aiki. Na zo gurin matar ɗan uwana ta haihu, naga ana ta abin, yan uwanta suna ta koke-koke cikin tashin hankali. Duk abin da ake buƙata a asibitin nan babu. Yanzu tun jiya da ba yarinya saboda ba ta hayyacinta, yarinya ma tana nursery ba a fito da ita ba, shi yasa ban samu damar yi muku bidiyo ba. Yanzu an fito da yarinyar, jaririyar da ke nufi gata, amma abin tashin hankalin da na zo yanzu likitoci suna kanta ana ta abu, wai nonon da yarinyar za ta sha, madarar da za ta sha babu, ba riga. Ku kalla, wata tsumman riga aka sa wa yarinyar, ba pampers, ba feeder. Ita kanta mai jegon likita ya ce ta ci wani abu, ba abu da za a iya bata. Bayan Allah, muna ga Allah, muna gare ku, da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun kwata wa yarinyar nan yancin ta. Da albarka annabi, mutumin nan da ya shi ma sai ya gane kuranta. Amma da farko for emergency, taimakon gaggawa muke buƙata a gare ku, ɓangaren abincin mai jegon da kuma abincin yarinya da kayan sawa, safa, hula, kayan sanyi, feeder ba yaro, da duk abin da mai jego take buƙata, su madara, a taimaka mana.
Musamman sanyi yanzu.
Eh, sanyi ya zo yanzu dai, gashi nan na gaya muku an ji an siyo madara. Yanzu na bar aje a siyo mata madara gwangwani ɗaya. Shine muke ƙara neman taimako a gare ku, suna matuƙar buƙatar taimako. Ga kakata tana magana. Ok, an kawo madaran ma? Ok, to gata. Ba feeder ko ba wannan, to za mu ga ya za a yi. Yanzu baiwar Allah, ya aka yi? Ga kakarta, ita ce mahaifiyar mahaifiyarta. Ki ɗaga murya.
To mu dai kaddara ce Allah ya riga ya saukar mana ita. Wani yaro ne yi wa jika ta fyaɗe. Shekara ta 13 da 'yan watanni. Muka yi muka yi muka ritsa ta, sai ta ce ba ta san wanda ya mata ba. Can daga baya sai ta ce ga wanda ya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kun ce ba abin da ya ko bai yi.
Babu abin da
Wani nasa bai zo ya ga yar ba, an je an ritsa shi ya ce eh, ba wani wanda ya zo, ba wani taimako, ba kuma sun san kowaye. Dan Allah jama'a, wannan taimakon na gaggawa ne. Shine masifa ta farko da nace muku yau na tashi da ita, zan faɗi masifu uku da zan yi muku posting. Wannan ita ce ta farko. Dan wannan bala'in ya kai ya kawo, a taimakawa yarinyar nan saboda tsaro da kare mutuntakarta. Ba za mu faɗi asibitin da suka ba. Shi yasa ba za mu iya nuna ta kuma faɗi sunanta ba, amma ga yarinya nan, yarinya shekara 13. Muna ga Allah, muna gare ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya da tsumma a jikinta.
Jama'a, mun gode masu taimaka, mun san kuna yi aikin Allah kuma baya kaɗa, baya yawa, baya kaɗa. Ku taimaka musu wayannan bayan Allah da duk abin da Allah ya hore muku. Kuma duk wanda ya ga zai taimaka mana ta hanyar legal, ta hanyar neman mata yancin ta, shi ma muna maraba da shi. Wassalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, kun ji dai halin da ake ciki, wanda Anti Baby ɗan awaki, wanda ita ce take kan wannan hanya ta yadda za a taimaka mata. Wannan aiki ne da suka saba yi kamar irin su Fauziya D. Suleiman da ita Anti Baby 'yan awakin, wanda dai wajen ganin suna taimakawa al'umma, musamman wayanda aka ci zarafi ko suka faɗa cikin wani hali. Wannan aiki ne da za mu yi kira ga Women Right, wannan shine irin ayyukan da ya kamata a ce kuna yi yayin da aka danne wa mai ƙarfi ƙarfi. Wannan kuma shine kira da za mu ƙara yi zuwa ga su, wato su ma Amnesty International da dai shauran hukumomi da lauyoyi masu kare haƙƙin bil'adama, ga gurin da ya kamata ku kato haƙƙi, ba wani abu na daban.